Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘'yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV. Tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi don a fahimci addinin musulunci yacce ya kamata. A wannan lokaci insha Allah wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacca wannan matashi kuma ɗalibi ɗan ɗariƙar Tijjaniya yake ci gaba da mayarwa Sheikh Adam Abdallah Izala wanda yake a jihar Kano raddi. Wanda shi wannan Sheikh Adam Abdallah ɗin nan kwanan nan ya yi ƙaurin suna wajen fitowa yana cin mutuncin Shehu Ibrahim Inyass, Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Yau ya ce mai ya rantse da yau ka ji ya rantse da Allah cewa shi ya fi Shehu Ibrahim. Yau ka ji ya ce kaza, yau ka ji ya ce kaza, wanda yake ci gaba da fitowa yana faɗan maganganu na cin mutunci ga Shehu Ibrahim da ragowar 'yan ɗariƙa da bid'antar da 'yan ɗariƙa a game da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne wannan matashin malami ya ga ya matashi ɗalibi ne ya ga ya ta dace, bai kamata ya zamana shi wannan malami yana fitowa yana cin mutuncin Shehu Ibrahim ya zuba masa ido ba. Ganin cewa Shehu Ibrahim ta yi masa tazara, tazarar da Shehu Ibrahim ya bashi ya kamar tazarar sama da ƙasa ne, wanda ko jikokin jikokin Shehu Ibrahim ba sa'annin wannan malami ba ne ba. Amma ya tsaya saboda tsageranci ya kalli Shehu Ibrahim Inyass ya ce masa, ya dinga ce masa shi ya fi Shehu Ibrahim, ya fi Shehu Ibrahim da sauran abubuwa, wanda a fagen ilimi ko farcen Shehu Ibrahim Inyass bai kama ba. Littattafan da Shehu Ibrahim ya buga shi ko ɗaya ma ba a taɓa ji ya buga littafi ba. To shi ne wannan matashin malami, matashin ɗalibi ya ga bai kamata ya shiru ba, wallahi zai fito ya masan masa da raddi na ilimi da sauransu, wanda shi ma kamar yacce yake gaya wa Shehu Ibrahim magana, haka shi ma ya fito gaya ya nuna kurakuran malaminsa da sauransu, ya nuna cewa shi ma malaminsa da wanda in an taɓa shi yana jin ƙunshi a cikin ransa, ya nuna ba komai ba ne ba. Yanzu in Allah ya yarda za mu tada ku da wannan matashin malami kuma ɗalibin ilimi, wato Sayyidi Saifullahi Mai Kirari. In Allah ya yarda za a ji abin da ya faɗa. Amma jama'a, dan Allah da Annabi muna so ku yi a yi adalci, mutane su tsaya su yi adalci. Shi raddi wani mafi yawanci wani raddin irin usulubin da kai ka fito kai gaya kai yi wa mutane, to kai ma in aka tashi ma raddi fa za a iya mayar maka da irin wannan usulubin, kai ma a yi maka raddi da wannan usulubin. In ba a manta ba, a raddi na farko, halƙa ta farko da shi Saifullahi ya yi, an danna muryar malamin nan da yake rantsewa har ga Allah ya fi Shehu Ibrahim. Sannan ba a tsaya a nan ba, malamin nan ya fito ya faɗi maganganu wa'anda munanan maganganu ne ga Shehu Ibrahim da su ragowar almajiran Shehu Ibrahim da ragowar 'yan ɗariƙar Tijjaniya. To, yanzu shi wannan matashi ɗalibin ilimi ya fito ya rama. Yanzu za a iya samun wasu daga cikin mutane suna cewa wannan yaron ya yi tsageranci, abin da ya yi bai dace ba, ba daidai ba ne ba. Ya za a yi ƙaramin yaro kamar shi amma ya kalli wannan malami yana gaya masa irin, yana faɗan irin wannan maganganun, wai yana mayar masa da raddi. To al'umma, abin da muke so da Allah a tsaya a yi adalci, a duba a gani. Yanzu tazarar Shehu Ibrahim da wannan malamin, dan Allah in aka duba tazarar shekarunsa, a duba tazarar shekarun wannan shi wannan malamin, shi Sheikh Adam Abdallah Izala ɗin nan da Shehu Ibrahim, a duba kuma tazarar shi wannan Saidi Saifullahi da shi malamin nan, a duba tazararsu.
Shekarun da Shehu Ibrahim ya ba wannan malamin da ya fito yana zaginsa, yana gaya masa baƙaƙen maganganu, sun ninninka shekarun da shi wannan malamin Izalan ya ba Saifullahi. Amma yanzu za ka ga wasu mutanen ba za su yi adalci ba, za su dinga tunanin cewa yaron nan fitsararre ne, kaza da kaza. Wasu ba za su duba abin da wancan ya yi ba, malamin ya ba, musamman 'yan Izala 'yan uwansu. To shi yasa muke so jama'a da Allah tsaya a yi adalci, a tsaya a saurari taƙaitaccen raddi. Raddi ne ɗan taƙaitacce kaɗan, bai wani mintuna ya ja ba, wanda shi Saifullahi ya mayan masa. Sai a tsaya a yi adalci, shi abin da shi Saifullahi ya faɗa yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya. Muna so mu ji ra'ayinku da Allah jama'a a cikin comment bayan Saifullahi ya gama wannan raddi nasa, insha Allah mu ji me za yaya ra'ayin mutane zai kasance a cikin comment, insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu sada ku da Malam Saifullahi a ji abin da ya faɗa, irin raddin da ya yi. Amma kafin nan, da Allah 'yan uwa, idan ka san farkon zuwanka wannan tasha kenan kuma baka yi mana subscribe ba, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo, insha Allah ƙararrawa za ta kaɗa, za a sanar da kai. Sannan a danna mana like kuma a yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa sassa daban-daban don al'umma su gani, har saƙon nan ya je wajen malamin, shi wannan malamin da ya Shehu Ibrahim raddin. To ga shi nan ƙaramin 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 wanda bai kai ko ina ba ma a almajiran Shehu Ibrahim ya ji irin raddin da ya masa, kafin malamai kuma su fito, manyan malamai su fito su hau kansa, insha Allah. A yi sauraro da kallo lafiya. Allah ya ba mu alherinsa. Amin.
Na rantse da Allah ina sama da Ibn Taymiyyah. Ba ku yarda ba ko? To in tambaye ku, da wanda ya rayu ya rayu yana salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu dare babu rana, da wanda ya mutu a gidan kurkuku, ku faɗa mun akwai bambanci ko babu? Sannan ni saurayi ne matashi, ina sa ran zan yi aure, shi kuma ya mutu tuzuru, ya zo a banza ya tafi a banza. Ni in an haɗa da Ibn Taymiyyah ma an kaskanta ni wallahi. Wallahi an kaskanta ni. Da ni da nake kaɗaita Allah ne da Allah ɗaya ne, da Ibn Taymiyyah da yake cewa Allah yana zaune akan gadon al'arshi, har idan ya motsa al'arshin yana motsawa. Za ku haɗa da Ibn Taymiyyah? Wallahi ina sama da Ibn Taymiyyah.